Masoya, barkanmu da warhaka, da fatan kuna lafiya. Idan yau na farkon zuwan ka tashar mu ta Damagaram TV, ka daura ka danna mana subscribe da ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora, domin kuma ba mu ƙwarin gwiwa wajen nemo muku dukkanin abubuwan da zai ƙayatar da ku a kowane lokaci. Mu shiga cikin shirin.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barkatu. Muna muku fata alheri. Eh, lokaci abun duba kuma muna ce matalaka da Allah su yi hankuri. Da zan na yi commentary na suna turbuta mu wata magana. Ni abin da nake so gwamnati ta lura da shi guda ne. Gwamnati ta nemo matalaka na haƙƙin su ga wanda suka saida musu hilayen nan. Akwai mutanen da suna nan cikin garin mai ba su da aiki kuma sai da hilaye. Suka ta sai da wanda suka sai da ceinture verte ɗin nan. Ubangiji Allah ya tona musu asiri. Paske yanzu talaka suna cikin wani hali, suna wasu suna commentaire su mu bayan ku ne muke talakawa. Ƙasar da kuke gani ku ne koko da muke ta talaka ce, ba ta wani abu ce. Duk wanda ya san wanda ya saida mai gida ya riƙe takarun shi da hannu biyu ya kai ƙarar mutanen nan. Ba gajiya ba za a yi, dole ne za mu ga muku gaskiya. Duk wanda ya san wanda ya saida muku gida ya riƙe takarun ya kai ƙarar mutanen nan. Abin zamba cikin aminci ne, babu daɗi. Wallahi an cuci talakawa. Wanda suka saida gidajen nan, Allah ya tona musu asiri. Wanda suka saida mu talaka gidajen nan da ake hoshewa yanzu sun cuci talaka nan. Ubangiji Allah ya tona mutanen nan asiri. Ya hayyu ya qayyum ya jil jalal wal ikram. Kuma muna neman gwamnati alfarma, waɗanda suka saida gidajen nan gwamnati ta kama su, ta hiddo mu talaka na haƙƙin su. Paske sun saida mu wuri mutane sun cuci talakawa. Kuma muna so gwamnati ta ƙara mu talaka nan délai kakin su kwashe kayan su. A ƙara musu délai kaɗan ko da na 2 semaines. Paske a matsayinsu na 'yan ƙasa ya kamata a ƙara musu délai saboda an ci amanarsu. Abun ne ya bani haushi da ranar nan, waɗanda suka sai da karuka nan su ne kamata a kama. Paske sai sun da hectare suka yadda suka saida. Wasu mutane ne wanda gurɓataccen mutane ne, kowa san su, ba wasu mutanen kirki ba ne ba, amma da suka samu wani dama suka yi aiki da damar su suka dinga yankan dajin gwamnati suna saida mutane. Ya kamata mutanen a taka musu birki.